A kuma in ƙara haske bisa ga yunƙurin da gwamnatin jiha ke yi na kai attacks ga wayannan 'yan majalisar masu albarka. Ina mai ƙara sanar da al'umma cewa shekaran jiya an yi attacking ɗin mai daraja speaker namu, inda an yi sati ɗaya ana zagaye gidansa da kuma gidan wasu 'yan majalisar da ke gare mu. Ina son in sanar da al'umma cewa sun biyo har saman haya, hired killers wayanda an kai haya domin su kashe mu. Wannan muna tabbacin cewa al'ummar da aka kashe sun yi mu yawa, sun yi mu daraja, kuma Allah ɗaya san waliyan Allah da ta yi lahira kan wannan. So mu aikin mu ne muke yi, kuma duk wanda ba zaune zai yi cikin gida ne ba Gusau ka ɗauki nauyin a kashe mu, muna da mu ma security report na wayan da kai ɗauki wannan nauyin domin
Nasara ba hatta kai a bi mu da guda guda a ga cewa lalle lalle sai an ebe mu bisa ga doron ƙasa. To shi wannan al'amari, in ma ka kashe duk waɗanda mutane da awon ga wurin zaune 'yan majalisa, wasu kuma Allah zai sake tayarwa kuma su yi aikin da waɗanda 'yan majalisar ma ba su. Saboda haka babu wata mahita akan wannan abin in ba a zo a wa mutane mu adalci. Shi ne kawai a dawo a gyara, domin kashe-kashen da ake yi jihar Zamfara sun yi yawa, kuma ko'ina ba inda za ka cewa ga inda aka
Ce yanzu every hour sai an kashe sai an ɗauka. Every hour sai an kashe sai an ɗauka. Kowa na da masaniya abin da ke faruwa a Damri District. Kowa na da masaniya kan abin da jiya ma da daddare a wani gari da aka ce musamman an kashe wajen mutum bakwai. Ƙaramin ƙauye, jama'a, an ɗauki mutum sama ga 30 an tafi da shi. Kuma kowa na da masaniya cewa a Kwanar Kalgo, Kwanar Kalgo ba ta da bambanci da Gusau, don misali highway na suke. Amma an shiga da misalin ƙarfe 9:30 na dare, an ɗauki mutane, an kashe mutane, har yanzu haka akwai
Samun wani rahoto na sirri cewa an ce zai shigo cikin jiha ranar 14 ga watan August, zai tafi Banga domin ƙaddamar da kamfe da sunan jaje. To wannan mun tabbatar ma al'umma cewa ba kamfen ba jaje zai je ba, wallahi kamfen ne zai tafi, ba kamfen ne a gaban mu yanzu. Abin da ke gaban mu shine rayukan al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka muke kira da al'ummar yankin Banga cewa ko gwamna ya zo, ba jaje ya zo musu ba, ya zo ne kamfen domin biyan bukatun shi. A nan haka muke kira ga wannan majalisa mai albarka da ta yi kira ga gwamna ya san halin da ake ciki, rayukan al'umma yana cikin wani hali.
Jawo hankalinka da ka dawo, komi kake yi babu abin da ya kai rayuwar mutanen Zamfara. Wannan abin ya faru, daga ranar da ya faru ya kamata mai girma gwamna ya baro duk abin da yake yi ya dawo, don fati ba fati an ka zaɓe shi ba, an zaɓe shi ya kiyaye rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Amma mutumin nan ya yi kunnen oshegu da kiran da ake masa, ba ma mu kaɗai ba, duk Najeriya ba inda ba a kira ba, da maluma da 'yan social media da 'yan jaridu, babu wanda bai kira wannan mutum ba, bai dawo ba. Wai sai jiya ya sulalo ya shigo Gusau, babu ma wanda ya san shigowar shi. Wai zai je jaje a Banga ranar Alhamis. Wannan rashin tunani ne, wannan rashin kima ne, kimanta rayuwar mutanen Zamfara. Ya za a yi mai girma gwamna yanzu an kai hari, ni yanzu ko area ta an kai hari a More, an kashe mutane wajen mutum 25. An kai hari a Bobo, an kashe wajen mutum 18. An kai hari a Makera, an kashe mutane. An kai hari abin nan Gwaram, an kashe mutane. An kai hari Jangebe, an kashe mutane. An kai hari Ruwan Gizo, an kashe mutane. Mutanen da suka rasu area ta kaɗai, area ta kaɗai an kashe mutane fiye da mutum 150. Bawan Allah nan babu inda ya je. Kuma dukkan jihar ga babu inda ba a kai hari ba, babu inda Dauda Lawal Dare ya je da niyyar ya jajanta masu ko ya hito da wata hanya ta maganin wannan matsala. Wai sai yanzu saboda rashin kimanta jinin ɗan adam.
Wai a ce wai ka zo, wai tun da kamfen ya zo ran Alhamis, za a yi zaɓe ran Asabar na cike gurbi, wai za ka je Banga, ka ɗauki mutane ƙauyawa, ka ɗauki mutane ba san abin da suke, kai kaɗai kake da wayo. To mutumin ƙauye ma na dajin Ruma ma ya san kamfen za ka.
Mun ji shiru. Wannan tana ɗaya daga cikin hanya da za a iya maganin insecurity. Amma da zarar an fara magana, sai a yi wani camouflage maganganu. Satin da muka yi magana, muka ce idan ba a gaya mana inda aka kai waɗannan kuɗi ba, ga abin da za mu yi. An yi wani camouflage ƙaddamar da abubuwa, aka zo aka ce mana an ƙaddamar, za a ba 'yan kasuwa 750,000 50. Mun ji shiru. Ina waɗannan 750,000 50? An ƙaddamar da wani abu wanda aka ce za a ɗauki ma'aikata 500 biyar. Za a ɗauki ma'aikata 500, sorry, a ma'aikatar ilimi, wanda daga ƙarshe aka yi camouflaging abubuwa. Mutanenmu na karkara da suka cika wannan ayyuka suna neman a basu waɗannan ayyuka, aka je aka yi wani camouflage interview. Daga ƙarshe an zo an sun yi replacement da 'yan uwansu da ɗiyansu. Mu mutanen da muke wakilta ba su ma san ya ake kira da babban murya. Ni mutanen da muke wakilta ba su ma san akwai gwamnati ba. Ba su ma san akwai gwamnati ba. Da wannan nake kira a madadinsu shine a kawo musu ɗauki, a nuna an san da su, ba sai yanzu da siyasa ta zo wai sai a ce ga gwamnatin zai ji Banga. Ni yanki na tun daga kafin har zuwa yanzu ba a shiga ba, ba jaje, ba agaji. Amma ka gani da siyasa ta zo wai yanzu za a ce za a je Banga. To jaje za a je wai ko kamfen za a je? Shi ne ba mu sani ba. Mutanen Tsafe ta Yamma sun bani sako in tambaya, shin su an mance da su ne?
Wurin zanga-zangar cewa a taimake su, a taimake su, a samar musu da jami'an tsaro. Mutanen nan haka an ka sa 'yan turowai sun ka zo sun ka sassare su, sun ka bubbuge su, sun ka ba su kashi. A Government House, bakin Government House aka yi. Muna da bidiyo ɗin abubuwan ga su na cikin wayan wanda aka yi. To ya za a ɗaukar mutane dabbobi? Mutane sun zo su kawo kokensu, su tako tun da can su kawo kokensu inda kake, kuma a zo a sa makamai a sassare su. Gaban kowa aka yi a Government House na Zamfara. Da 'yan jaridu duk sun ɗauka, kuma suna nan suna watsa, kuma mutane duniya ta gani. To wani irin rashin adalci ne, wani irin rashin adalci ne ake wa mutane? Tanas ka tanas ya je Banga wurin jaje, ya zo Banga wurin jaje, ya ce ya zo ya musu jaje, ya ba kowane wanda an ka kashe naira 200,000, kuma alƙawari kantoma da chairman zai kawo da buhu na abinci guda uku, guda biyu. Waɗannan abubuwan fa da sun ka bayar. Kuma ya ce mu mutane ku tashi ku kare kanku, ko da da cokali, ko da da cokali cabi wanga za ku kare kanku, ku kare kanku. To me amfanin gwamnati? Akwai gwamnati a ciki? Akwai gwamnati a Zamfara a ce ka kare kanka ko da da cokali cabi wanga? Kuma mataimakin gwamnati shi ka waɗancan wanda za mu yi, za mu tattara bayananmu na dalilanmu na cewa ya kamata mu tsige mai girma gwamna daga kujerar gwamna, tunda ya ƙi sauka da kai ne, kuma ya kasa gyara abubuwan da yake yi, ya kasa kare jinin mutane da dukiyoyinsu. Babu abin da za mu yi gaba in ba mu bashi impeachment notice. Kuma za mu sadar da wannan impeachment notice ga gwamna, kowane irin yanayi za a shiga kuma. Za mu gabatar da shi, kuma za mu tabbatar da cewa mun zo mun zanna mun gabatar da wannan takarda, kuma mun sadar da ita ga gwamnati.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Mr. Speaker.
Today is Thursday, 12 August 2024, which is equivalent to 2025, sorry, which is equivalent to 18 Safar 1447 after Hijrah of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prayer. Honorable Ibrahim Tudu. Any announcement? Any petition? Any matter of urgent public importance? So today we have only one item You all served with board of proceeding? Any correction? The motion today is call for the federal government and the Zamfara State government to give proper attention and coordination to security situation in Zamfara State. Motion by Honorable Bashar Abubakar Masama.
Wannan majalisa, Right Honorable Bashir Aliyu Gumi, ɗan uwana yan majalisa, assalamu alaikum. Sunana Honorable Barista Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne a wannan gida mai albarka domin gabatar da wani ƙuduri domin kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki mataki da ƙara mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro da hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa a cikin wannan jiha ta jihar Zamfara.
Domin in goyi bayan wannan kuduri ɗan uwana ya kawo.
Dama in jinjina ga gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jami'an tsaro na ƙoƙari da suka yi a 'yan kwanakin na tsakanin shekaran jiya da jiya na farmaki da suka kai a dazuzzukan da suka shafi yankunan Bukkuyum, inda Allah ya bada nasara aka yi fata-fata, aka yi bambolin ɗin ɓarayi na aƙalla ɗaruruwa. Alhamdulillah, wannan ƙoƙari ne na gwamnatin tarayya kuma mun ji daɗi, mun gode. To amma matsala ɗaya, mai kuma kakaki wannan majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, kamar yadda kuka sani, ita gwamnatin tarayya tana nata iya ƙoƙari, amma daga ɓangaren gwamnatin jiha, musamman ɓangaren gwamna, nan ne sakaci yake. Nan ne muke kira da cewa mai girma gwamna ya kamata duk inda yake ya dawo. Yau kimanin sati 3 babu wanda ya san inda gwamnan Zamfara yake. An kai hare-hare a wurare bila adadin, babu wanda ya san inda yake. An kai hari a Ƙaura, kowa ya san mummunan kisan gilla da aka yi wa al'umman Ƙauran Namoda. Gwamna babu gwamna, babu labarin shi, babu wanda ya san inda yake. Sai wani labari da iske yanzu haka nan kuma ɓangaren yankin Bukkuyum, kowa ya san har-haren da aka kai. An kai hari a ɓangaren Adabka, an kashe akalla mutane 13. An kai hari a ɓangaren Gwashi, an kai hari a ɓangaren Zoma. Kuma yanzu kowa ya san hanyar nan da ta tashi tun daga Mayanci har zuwa Gumi ta zama makasa, ta zama tarkon mutuwa, babu inda mutum ke iya bi sai ya zagaya ta Sokoto. Saboda haka muke kira ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ya san halin da yake ciki. Yau kimanin sati 3 kenan babu wanda ya san inda gwamna yake. Sai yanzu muke samun wani rahoto na sirri cewa an ce zai shigo cikin jiha ranar 14 ga watan August, zai tafi Banga domin ƙaddamar da kamfe da sunan jaje. To wannan mun tabbatar ma al'umma cewa ba kamfen ba jaje zai je ba, wallahi kamfen ne zai tafi, ba kamfen ne a gaban mu yanzu. Abin da ke gaban mu shine rayukan al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka muke kira da al'ummar yankin Banga cewa ko gwamna ya zo, ba jaje ya zo musu ba, ya zo ne kamfen domin biyan bukatun shi. A nan haka muke kira ga wannan majalisa mai albarka da ta yi kira ga gwamna ya san halin da ake ciki, rayukan al'umma yana cikin wani hali a jihar Zamfara. Na gode.
Sunana Abu Aliyu Abubakar Gara, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu, kuma minority leader, Zamfara State House of Assembly. Na miƙe ne domin jinjina ma Honorable Barista Bashir Abubakar Masama game da wannan motion da ya gabatar, wanda kacokam ya shahi rayuwar mutanen Zamfara da halin da yake ciki. Allah ya saka maka da alkhairi. Da farko dai ni ma ina son jinjina ma gwamnatin tarayya game da irin wannan ƙoƙari da ta yi na jin kiran mu da jin kukan mu da kuma yadda aka kawo mana ɗauki. Alhamdulillah, amma muna buƙatar ƙari domin mutanen mu na cikin musifa. Na biyu kuma, kira na shine ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Mai girma gwamna, duk inda aka fito babu kiran da bamu yi ba. Yanayin da Zamfara ta shiga, kusan eriyoyi da dama an kai hare-hare, an kashe mutane, amma ka tafiyar ka, ka kwashi tawagar ka tafiyar ka a UK wurin sharholiyarka, wanda mun yi ta jawo hankalinka da ka dawo. Komi kake yi, babu abin da ya kai rayuwar mutanen Zamfara. Wannan abin ya faru, daga ranar da ya faru ya kamata mai girma gwamna ya baro duk abin da yake yi ya dawo don fati Ba fati an ka zaɓe shi ba, an zaɓe shi ya kiyaye rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Amma mutumin nan ya yi kunnen oshegu da kiran da ake masa, ba ma mu kaɗai ba, duk Najeriya ba inda ba a kira ba, da maluma da 'yan social media da 'yan jaridu, babu wanda bai kira wannan mutum ba. Bai dawo ba, wai sai jiya ya sulalo ya shigo Gusau, babu ma wanda ya san shigowar shi. Wai zai je jaje a Banga ranar Alhamis. Wannan rashin tunani ne, wannan rashin kima ne, kimanta rayuwar mutanen Zamfara. Ya za a yi, mai girma gwamna, yanzu an kai hari, ni yanzu ko area ta an kai hari a More, an kashe mutane wajen mutum 25. An kai hari a Bobo, an kashe wajen mutum 18. An kai hari a Makera, an kashe mutane. An kai hari abin nan Gwaram, an kashe mutane. An kai hari Jangebe, an kashe mutane. An kai hari Ruwan Gizo, an kashe mutane. Mutanen da suka rasu area ta kaɗai, area ta kaɗai an kashe mutane fiye da mutum 150. Bawan Allah nan babu inda ya je, kuma dukkan jihar ga babu inda ba a kai hari ba, babu inda Dauda Lawal Dare ya je da niyyar ya jajanta musu ko ya hito da wata hanya ta maganin wannan matsala. Wai sai yanzu saboda rashin kimanta jinin ɗan adam, wai a ce wai ka zo, wai tun da kamfen ya zo ran Alhamis, za a yi zaɓe ran Asabar na cike gurbi, wai za ka je Banga, ka ɗauki mutane ƙauyawa, ka ɗauki mutane ba san abin da suke, kai kaɗai kake da wayo. To mutumin ƙauye ma na dajin Ruma ma ya san kamfen zaka. Duk wani wanda yake ƙauyen nan ya san kamfen zaka je. Babu magana wai zaka je wai jaje, jaje wa zaka jajanta ma? Ai baka yi niyyar jajanta ba. Sanda abin ya faru ya kamata ka yanke ke duk abin da haka ka dawo, za mu san ka mutunta jinin 'yan adam da aka zuba jihar ka, wanda Allah ya rataya maka kula da su ga wannan lokaci. Amma baka dawo ba sai da ka gama raye-rayenka da fatinka, yanzu ka dawo ka ce wai za ka je wai jaje kawai saboda kamfen. Ka ji tsoron Allah. Ina kira gare ka da ka ji tsoron Allah. Ina kira gare ka, mai girma gwamna Dauda Lawal Dare, da ka ji tsoron Allah. Wallahi ba za mu gaya maka gaskiya ba matsawar muna kan wannan kujerun, sai dai in tenuwar mu ta ƙare. Za mu ci gaba da gaya maka. Kuma ina son mu sanar da kai, mu 'yan majalisar jiha ne. Concern ɗinmu gwamna, dole ne mu gaya mu gwamnatin jiha gaskiya, mu ga in ya faɗin da ta yi, in ba mu gamsu mu gaya mata ba mu gamsu ba, domin a yi abin da ya dace. Idan akwai ƙorafi, don yana jin wasu na magana wai ba mu magana federal government, muna da wakilai a federal government, a Senate muna da a rep. Duk wanda a can ko wanda a wannan constituency ya gaya ma wakili ne ya yi magana can. Mu da gwamna muke nan, jiha muke, state ce constituency namu, kuma muna nan muna yi, kuma Allah ya san muna yi, Allah ya shaidi muna yi. Kuma matakai da gwamnati take ɗauka na a yi attacking ɗin wannan 'yan majalisa tara, ko a abin nan, ko a raunata mu, ko a kashe mu, wallahi tallahi, mai girma gwamna, a shirye muke. Mun isa a kashe mu? Bai yiwuwa mutane su zaɓo mu a ce wai muna tsoron wai a kashe mu don ɗaya mun faɗi gaskiya. Kuma mu ba sai abin da kake so za mu gaya maka ba. A matsayinmu na 'yan majalisa za mu gaya maka duk abin da muke gani shi a daidai ga al'ummarmu, shi a daidai gaskiya. Kuma za ka gane mu, mai girma gwamna, ba maƙiyanka muke ba. Mu ba maƙiyanka muke ba, mu masoya muke. Kuma ko ka ɗauke mu maƙiya kuma ba mu jin komai don ba abin da muke so wurinka. Wannan aikin da aka zaɓo mu shi muke yi, kuma ba mu shakka komai. Kama ɗauke mu maƙiya. Kuma don Allah don Annabi, mai girma gwamna, a yi ƙoƙari wannan plan ɗin da aka yi na a kashe mu, a yi ƙoƙari a kashe mu mu tara. Shekarunmu ko da shekara biyar biyar ne za mu ƙara nan duniya, mu tara, kaga kana da shekara 45, sai a ƙara ga shekarunka ka ci gaba da zama duniya. Muna jiran ka, kuma muna tabbata maka wallahi ba za mu ji tsoro ba ko ba za mu gudu ba. Wanda duk ya kwasa yin abin da ya shirya ya yi mana, Allah ya tsine mashi albarka.
Na miƙe tsaye ne domin in jinjina ma abokina ɗan majalisa, a Honorable Barista Bashir Aliyu Bashir Abubakar, bisa ga Namijin ƙoƙarin da ya yi na gabatar da wannan ƙuduri, wanda shi ne al'ummar jihar Zamfara ke jira a yau. A kuma in ƙara haske bisa ga yunƙurin da gwamnatin jiha ke yi na kai attacks ga wayannan 'yan majalisar masu albarka. Ina mai ƙara sanar da al'umma cewa shekaran jiya an yi attacking ɗin mai daraja speaker namu, inda an yi sati ɗaya ana zagaye gidansa da kuma gidan wasu 'yan majalisar da ke gare mu. Ina son in sanar da al'umma cewa sun biyo har saman haya, haya killers wayanda an kai haya domin su kashe mu. Wannan muna tabbacin cewa al'ummar da aka kashe sun yi mu yawa, sun yi mu daraja, kuma Allah ɗaya ya san waliyan Allah da ta yi lahira kan wannan. So mu aikin mu ne muke yi, kuma duk wanda ba zamne zai yi cikin gida ne ba Gusau, ka ɗauki nauyin a kashe mu, muna da mu ma security report na wayan da kai ɗauki wannan nauyin domin a kashe mu. Wallahi ba mu tsoro ne, kuma wallahi ba a haife shi. Mu muna faɗa na da zalunci, kuma azzalumi na yana cikin azzalumi. A don haka muna faɗa da shi yanzu boldly, babu wani abu da muke tsoro. Muna so ya san da wannan. Kuma in akwai wani jami'in gwamnati ko kuma wani ɗan ta'adda wanda aka sa a yi da shi don ya kai mana attack, in ya fasa, kada Allah shi mishi albarka. Kowa ya hito ya yi duk abin da ya so yi. Mu dai ba bayan kowa muke ba. In akwai bayu ma, in akwai bako ga jihar Zamfara, shi na yanka bisa sani ne. Mu ba baki muke ba wallahi. Kuma muna faɗa ne da abin da ya shafi al'ummar mu da cin kashin da ake musu. Wannan kowa ya sani. Bayan wannan, ina son in kira ga wannan majalisa da cewa mai albarka da ta yi kira da babban murya kan irin abubuwan da ake yi, ya zan kamar day of the business of the day. Kowa na da masaniya na cewa ni a ƙaramar hukuma mulki tawa, kusan in ce yanzu every hour sai an kashe sai an ɗauka. Every hour sai an kashe sai an ɗauka. Kowa na da masaniya abin da ke faruwa a Damri District. Kowa na da masaniya kan abin da jiya ma da daddare a wani gari da aka ce musamman an kashe wajen mutum bakwai. Ƙaramin ƙauye jama'a, an ɗauki mutum sama ga 30 an tafi da shi. Kuma kowa na da masaniya cewa a Kwanar Kalgo, Kwanar Kalgo ba ta da bambanci da Gusau, don misali highway na suke. Amma an shiga da misalin ƙarfe 9:30 na dare, an ɗauki mutane, an kashe mutane, har yanzu haka akwai mutane cikin daji. So abubuwa ne wayanda ga su nan rampantly, kuma muna kira ga gwamnati da ta sani kowa ya ga ƙarara abin da federal government ta yi da contribution nata. In baka sani ba, yanzu ka sani. Amma gwamnatin jiha ta ɗauki cewa ba ta iya kashe ma harkar tsaro kobo. Number one, ko da dai ba a san komi ba, an san da contribution naka idan za ka yi shi yau. Ba kamar yamma mutum da rayuwa ta yau ba ka da wannan hurumi. In an ji mai ba ka ba shi magani ba, sannan kuma tallafi ba ka ba shi ba. Zan yi setting example, duk wani gwamna wanda ka cewa raya ƙasa za shi, ƙarya ya kai wallahi. Domin yau in babu tsaro, ba ka cewa harkar ilimi ka inganta ta, domin makarantun nan al'ummar nan sun baro su. Ba ka cewa ka inganta harkar agriculture, domin gonakin nan al'ummar nan sun baro su. Ba ka cewa ka inganta harkar lafiya, domin jama'a cinkoson da akwai yanzu garin Damri an samu outbreak saboda sama ga mutum, sama ga gari 21, billahi lazi la ilaha illa a cikin Damri su ƙauyuka, kama daga Lambusu, Tungan Yamma, a Turmi, Sabon Garin Damri, Damri, Aje Wargi da wasu ɓangare ma na ɗauko suna nan cikin Damri. Sannan har yanzu magana da aka yi aka sakarwa zana wagga babu wadda aika gwamnatin jiha ko ta hanyar ƙaramar hukumar mulki ko ta hanyar jiha. So ina son jama'a su sani, ni kiran da nake yi, duk yan gudun hijirar na inda suka taru, su buɗe taro da addu'a, Allah duk wanda ya ɗauki dukiyarsu ya ta yi sauran rai, Allah ka jikkite da shi, Allah ka halaka shi, Allah ka kaskante da shi, Allah abin da ya ba su ta gayyare, Allah ka tagayyare da rati. Kuma muna kira ga gwamnatin jiha ta sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, Mu wallahi ko ga siyasa Dauda ba wani ba ne. Mun rage shi datta, mun rage sanata. Amma an haɗe shi gwamna, kuma kowa ana aiki gwamna. Ya sani wallahi wanga kiran ba za mu bashi wallahi har rayuwar ta kare. Duk abin da ya shirya, ya shirya shi. Kuma duk wanda a cikin mu Gusau ya kwana. Kuma in ya raina mata Gusau akwai ƙauyukan ya sa a yi attacking na mace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu girma 'yan majalisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Na miƙe ne domin in ba da tawa gudunmuwa akan wannan motion mai girma kuma abin da ya shafi al'ummar jihar Zamfara a yau kuma a kullum, a jiya da kuma gobe. Abin da ya shafi sha'anin tsaro. Mai girma gwamna, religiously ba daidai ake ba, mu ji tsoron Allah. Allah da ya halicce mu, ya halicci ɗan adam, ya muna komi yake da kuma duk abin da zai muna alfahari, ya ce kuma mun karrama ɗan adam. A halin da ake cikin jihar Zamfara yanzu babu karamci, babu kuma mutunta rayuwar da kuma jinin ɗan adam. So ya kamata mu ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wani hadisi ya ce, jinin mumini ya kwarara gara a rushe ɗakin Ka'aba. Duk kusan inda musulmi yake mun san girma da daraja da kima da ɗakin Ka'aba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da jinin mumini ya kwarara gara a rushe ɗakin Ka'aba. Amma yau jihar Zamfara ta koma kwata, ta koma makasa, kullum a kashe can, a kashe gabas, a kashe yamma, a kashe kudu, a kashe arewa. Babu kuma abin da ya shahi ko ya damu mai girma gwamna da makarabai ne. In baya London yana America, in bai America yana South Africa, in bai ce yana Gambia wurin sha'anonin shi, in baya ne yana Gusau tare da su Mato da Modibbo suna shan shayi ana lissafi yadda za a looting kuɗin jihar Zamfara. Da girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Wallahi dukiya takan zama musiba. Mukan gani so da yawa mutum ya tara dukiyar, ya duk abin da zai yi, ya tara duk abin da zai tara, daga ƙarshe Allah ɗaya ya sa mishi kansa kaɗan ga hancin shi, ko ta toshe kunnen shi, ko ya samu paralysis. Duk wannan yana da nasaba da haƙoƙi da kuma cutar ɗan adam wanda ake mulki. Mai girma gwamna, politically kuma ba daidai muke ba, an yi kuskure. Idan muka dibi tsarin mulki na wannan ƙasa ta mai albarka, ya ce dalili ko makasudin yin gwamnati kacokan bai wuce abu guda biyu ba: welfare da kuma security na al'umma da ake mulka. Tsakaninmu da Allah a Zamfara akwai welfare? Tsakaninmu da Allah a Zamfara akwai security? Yana da kyau, ko ba don Allah ba, mu dinga duba bayan, mu dinga duba me gobe za ta haifar. Mai girma gwamna, kana da ɗiya, kana da 'yan uwa, kana da iyali. In kai kana ganin ka tsira, ko kana ganin naka ya tsira yanzu da kake gwamna, jibi ko gata in ka sauka gwamna fa sai yaya? So ina kira ga wannan gida mai albarka ya yi kira ga federal government, a yi kira ga kuma gwamnatin jiha, su dawo su samu daidaito, su dawo su fahimci cewa al'ummominmu da rayukansu da dukiyarsu suna cikin haɗari. Su dawo a ba wannan matsalar kulawa ta musamman da take buƙata domin a ceci rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na miƙe ne domin in tofa albarkacin bakina game da wannan matsala da muke ta tattaunawa a kanta almost every sitting da muke yi a wannan majalisa mai albarka. Wannan majalisa mai albarka ta kasance wani bagire da al'ummar jihar Zamfara suke isar da saƙuna na ciwo, abubuwan da ke damunsu. Wannan majalisa mai albarka ta kasance yanzu ita kaɗai ce wata kafa wadda ke kira ga duka gwamnatota, take isar da saƙunan al'ummomin jihar Zamfara. Ita wannan matsala ta insecurity da muke fama da ita, sanin kowa ne Idan ana neman a kai ta ko a kawo sauƙi a cikin wannan lamari, hanyoyin da ake bi wajen ganin cewa an samu sauƙin wannan lamari, akwai hanyoyi guda biyu, wanda akwai hanya ta kinetic and non-kinetic way, wanda shine military operation da ake yi da security agencies, agent da ake turawa suna aiwatar da al'amuran operation ne, tracing waɗanda suke da hannu cikin lamarin ne. Akwai kuma wata hanya ta biyu wadda ita ce aka yi neglecting kusan totally. Hanyar ita ce amfani da addressing social economic factor, wanda ba ka taɓa addressing harkar insecurity ba tare da ka taɓa wannan harkar ba. Jami'in tsaron da ke gudanar da harkokin tsaro, idan baka ɗauki kuɗi ka bashi ya sha mai, ya ci abinci, ba zai samu ƙarfin gwiwa zuwa ya gudanar da ayyukan tsaron da yake gudanarwa ba. Kacokan idan an duba wannan matsalar ta ma'aikata da ake dakatarwa a hana musu albashi, ita ma tana ciki. Idan aka duba wannan makarantu namu da aka ruhe a wurare ba su aiki, ɗalibai suna gida zanne, ita ma tana ciki. Idan aka duba kuɗaɗe da ake allocating tun daga World Bank da gwamnatin tarayya da ake allocating ga wasu hukumomi na jiha domin su yi rendering social services, wanda ake cewa tun daga under NG-CARES program ɗin nan an ware kuɗaɗe, kwanaki an yi magana wajen 9 biliyan domin a rage raɗaɗi a karkara, da kowace ward a ɗauko mutum 250, a tabbata an ba su kuɗi 250,000. Har yanzu mun ji shiru. Wannan tana ɗaya daga cikin hanya da za a iya maganin insecurity. Amma da zarar an fara magana sai a yi wani camouflage maganganu. Satin da muka yi magana muka ce idan ba a gaya mana inda aka kai waɗannan kuɗi ba, ga abin da za mu yi. An yi wani camouflage ƙaddamar da abubuwa, aka zo aka ce mana an ƙaddamar, za a ba 'yan kasuwa 750,000 50. Mun ji shiru, ina waɗannan 750,000 50? An ƙaddamar da wani abu wanda aka ce za a ɗauki ma'aikata 500 biyar, za a ɗauki ma'aikata 500, sorry, a ma'aikatar ilimi, wanda daga ƙarshe aka yi camouflaging abubuwa. Mutanenmu na karkara da suka cika wannan ayyuka suna neman a basu waɗannan ayyuka, aka je aka yi wani camouflage interview. Daga ƙarshe an zo an sun yi replacement da 'yan uwansu da ɗiyansu. Mu mutanen da muke wakilta ba su ma san ya aka yi ba, ina aka kwana. Duk wannan ya shafi matsalolin tsaron da muke fama da su. Mutanenmu waɗanda suke gudanar da ayyuka a yankunanmu na karkara, waɗannan mutane NCPG, mun yi kira, mun yi kira, waɗanda aka kashe ba a taimake su ba, ba a taimaki iyalinsu ba, ba a yi kuma replacement ɗin waɗanda aka kashe ba. Duka waɗannan hanyoyi ne waɗanda za a addressing insecurity, amma mun yi magana shiru. Kuma mun yi magana akan kai ziyara, kai agaji, kai taimako ga waɗanda aka yi attacking. Yanzu mutanen da nake wakilta, idan ka ɗauko daga Wanke za ka kulle Kuce, wannan hanyar ta zama deadly zone. Ba operation ɗin da ake taimaka ma jami'an tsaro suna kariya. Babban kuma deadly zone da duk wanda zai je jihar Zamfara ya sani shine daga 'Yan Kara har zuwa Tsafe, wanda constituency na ne. Kullum on daily basis ana tarewa, ana kashewa, ana ɗaukewa. Amma jami'an tsaron da ke waɗannan wurare, idan ka yi musu magana, me za su faɗa maka? Ba a supporting ɗinsu da mai da kayan aikin da ya dace su yi aiki, shine kuɗi. Ka cika cikinka, ka samu mai domin ka gudanar da ayyukan da ya dace. Da wannan nake kira da babban murya, ni mutanen da nake wakilta ba su ma san akwai gwamnati ba, ba su ma san akwai gwamnati ba. Da wannan nake kira a madadinsu shine a kawo musu ɗauki, a nuna an san da su, ba sai yanzu da siyasa ta zo wai sai a ce ga gwamnatin zai ji Banga. Ni yanki na tun daga kafin har zuwa yanzu ba a shiga ba, ba jaje, ba agaji. Amma ka gani da siyasa ta zo yanzu za a ce za a je Banga. To jaje za a je wai ko Kamfen za a je? Shine ba mu sani ba. Mutanen Tsafe ta Yamma sun bani sako in tambaya, shin su an mance da su ne koko? Wassalamu alaikum.
Na miƙe tsaye ne domin ba da tawa gudunmawa bisa ga wannan ƙuduri da ɗan uwana ya kawo, Barista Bakar Bashar Abubakar Masama. Duba da yanayin da muka tsinci kanmu na hidimar tsaro, wanda yankunan mu suna fama da wannan fitina, wanda babu wani lokaci wanda aka cewa ko minti guda ko awa ko sakan wanda Zamfara cikin local government 14 da Allah ya albarkace mu ita muna fama da wannan matsala. Na miƙe ne domin ni ma in ɗan ce wani abu daga cikin abubuwan da ka faruwa daga cikin yankina. Ranar Lahadi mutanen Gwarzo sun fito daga yankin 'Yar Katsina, wanda tun ƙarfe 9 na safe mutane kai ta kira a kawo musu ɗauki. Waɗannan mutanen nan sun fito suna da mashin 86, kowa ya taho da oba tai, sun ka taho sun kai ta wuce garuruwa, sai da sun ka kawo daidai wurin zaman gira, sai sun ka kora gidan ɗan inna, gidan bugaje, duk haka mutanen gana ta tahiya har Kwantaru, wanda tsakanin Kwantaru da Bungudu bai wuce kilomita guda ba, amma babu wata gudunmuwa da mun ka gani a gwamnatance. Mutanen da sun ka zo sun ƙara abin da suka sun kora duk dukiyoyin mutanen nan, babu wani ɗauki, babu wani agaji da aka kama waɗannan bayan Allah. Kuma mutanen ga ba a bi su ba, ba a ce musu uffan ba, sai da sun kai tsakanin gidan mallamai da 'Yar Katsina. Gebe ya kawo mutanen nan, nan suka kwana don ɗaiƙin Allah da cin amana da gwamnati kai mutanen mu na karkara. Mutanen nan nan suka kwana, garin Allah ya waye, an ka ida kore dukiyoyin mutane, an kai ta tafiya da su. So mu babu abin da za mu ce ga wannan gwamnati. Gwamna Dauda Lawal Dare, ka ji tsoron Allah. Wallahi babu abin da za mu faɗa ma ba ka ji tsoron Allah. Mu babu inda muka yadda sako wanda ya wuce majalisar dokoki. To nan muka isar da saƙon al'ummar mu, domin al'ummar mu sun turo mu ba dan mu zo mu samu wuri mu ɗumama kujera ko mu sha shayi. Mun taho ne dan ɗaya su, kuma babu inda muka isar da sako wanda ya wuce wannan wuri. Saboda haka muna kira ga gwamnati da ta ji tsoron Allah. Lokaci dai in aka ce an zaɓe ka, lokaci gare ka ko kai awa. Salamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Honorable Faruk Musa Dosara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun. Ɗan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye ne don in ba da tawa gudunmawa bisa ga ainihin abin da ɗan uwana mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa ya gabatar, abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan zama namu, inda ya gabatar da cewa lalle lalle gwamnati tarayya ta yi abun a zo a gani, kuma ta yi ƙoƙari ta kai hare-hare a wasu wurare daban-daban, amma cikin jihar Zamfara baki ɗaya. Da kuma an samu nasara akan daƙile 'yan ta'addar da ake yi, amma dai kuma ina so in ƙara jawo hankalin mutane. Waton wannan majalisa tamu ita ce majalisa wadda ta damu da al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa kaka ganin duk wani abu da ake yi na a sa mata tarnaƙi, ana nan ana iya kai. Ba a yi nasara ba, hatta kai a bi mu da guda-guda a ga cewa lalle lalle sai an ɗebe mu bisa ga doron ƙasa. To shi wannan al'amari, in ma ka kashe duk waɗanda mutane da abubuwan ga wurin zaune 'yan majalisa, wasu kuma Allah zai sake tayarwa, kuma su yi aikin da waɗanda 'yan majalisar ma ba su. Saboda haka babu wata mahita akan wannan abin in ba a zo a wa mutane adalci. Shi ne kawai a dawo a gyara, domin kashe-kashen da ake yi jihar Zamfara sun yi yawa, kuma ko'ina ba inda za ka cewa ga inda asali. Saboda haka a duba a gani da kuɗin da mai girma gwamna aka baka shi daga jiha, daga tarayya, da rabano ɗin da yaka karɓa a cikin jihar Zamfara, idan an ka tattara shi aka lissafa shi na wata guda, duk suna iya muna maganin wagga matsala, za a kawo ɗauki inda ya kamata. Amma ka duba ka gani, an anshi kuɗin kuma an hita batun mutane. Amma saboda yaudara, bayan an anshi kuɗin ga maimakon a yi aiki a ga cewa an taimaki mutane, an dakatar da wata matsala da muke ciki, sai a dawo ana ganin laifin wanda ba shi an ka baka kuɗin ba. Ai federal government shi ta ka ba kuɗi.
Kuma cewa zai kare al'umma da mutane da dukiyoyinsu. To akwai gwamnati inda ba a iya kare rayukan mutane da dukiyarsu? Babu gwamnati. Yanzu kuɗin da ake ansa waɗanda muka ƙorafi kowane wata, naira biliyan 2, miliyan 2,000 ke. Da za ka ɗauke su, ka ɗauki mazaɓar da muke da su, mazaɓu 147, ka zo da waɗannan mazaɓu waɗannan kuɗin biliyan 2, ka ɗauki 'yan CPG ɗin nan da ya ɗauka ya ba su training, a rinƙa yi masu albashi na 100,000 duk wata. Ma'aikatan, ka ɗauki ma'aikaci 100 ga kowace mazaɓa, ka ba su albashi, wannan albashin da za ka ba su na 100,000, za ka kashe kuɗi ne waɗanda ba su wuce naira biliyan 1 da miliyan 100 da miliyan 470. Su ne za ka kashe. Amma kuma sai za su yi aikin da za ka sha mamaki, domin kowace mazaɓa a ce tana da waɗannan masu kai hari, suna tare wa mutane waɗanga bala'o'a, su kare dukiyarsu, rayukansu, domin su kare mutane. Za ka ɗauke su ga kowace mazaɓa. Idan ka ɗauki waɗannan mutane ga kowace mazaɓa kasa, kuma ka sai masu bindigogi ka ba su, ko da guda 50 za ka ba ka kowace mazaɓa ka ba da bindiga 50, za ka sai bindigar da ba ta wuce 7,500 ba da 7,350. To idan ka ɗauke su ka ba su, za su iya kare kansu, za su taimaka wurin kare kansu. Amma ka riƙe kuɗin ka, waɗanda aka baka ka allocation ka ƙi bayarwa, waɗanda aka ba ƙananan hukumomi ka ƙi bayarwa, waɗanda aka bayarwa na ka cire, kuma waɗanda ka ce don ɗaya kare mutanen da dukiyarsu, kuma ka ƙi bayarwa a aiki. To wani ina za mu saka mutane? Wato ina son mutanen Zamfara su dawo ga hankalin kansu cewa wannan gwamnati fa akwai yaudara a cikinta. Don bai yiwuwa ka ce kai za ka ɗauki ka kare dukiyar mutane da rayukansu, kuma ka riƙe kuɗi ka ƙi bayarwa a aiki. Ba ka ɗauki waɗanda mutanen ka ba su kuɗi ba, jami'an tsaron da ka aikin gaba ka ba su kuɗi sun kai aikin gaba, sun ka sha mai, sun ka je sun kai gudunmuwa inda za a kai. Duka wuraren da ake hare-hare, mutanen Ƙauran Namoda da suka zo a ƙofar gidan gwamnati satin da ya wuce wurin zanga-zanga, wurin zanga-zangar cewa a taimake su, a taimake su, a samar musu da jami'an tsaro. Mutanen nan haka an ka sa 'yan turowai sun ka zo sun ka sassare su, sun ka bubbuge su, sun ka ba su kashi. A Government House, bakin Government House aka yi. Muna da bidiyo ɗin abubuwan ga suna cikin wayan wanda aka yi. To ya za a ɗaukar mutane dabbobi? Mutane sun zo su kawo kokensu, su tako tun da can su kawo kokensu inda kake, kuma a zo a sa makamai a sassare su. Gaban kowa an kai a Government House na Zamfara. Da 'yan jaridu duk sun ɗauka, kuma suna nan suna watsa, kuma mutane duniya ta gani. To wani irin rashin adalci ne, wani irin rashin adalci ne ake wa mutanen Zamfara? Bayan kuɗinsu da aka karɓa kuma an kasa ba su gudunmuwar da ya kamata a kare mutuncin. Saboda haka ina ganin a dukkan abin da muke bayani ne mutane sun fahimci shi, kuma sun san cewa mu muna faɗa ne da gwamnati akan rashin adalci da ta kawo mutanen jihar Zamfara. Kuma ba za mu bar wannan faɗan ba a duk lokacin da muke da rayuwa, sai dai in lokacin mu yayi sannan mu bari. Don tenuwa ce kana iya ƙarewa ko baka dawo ba kuma wani zai dawo ba da tashi gudu. Saboda haka idan muka dibi abin da an kawo mutanen Ƙaura, a dawo a ce mataimakin gwamna katanas katanas ya je Banga wurin jaje, ya zo Banga wurin jaje, ya ce ya zo ya musu jaje, ya ba kowane wanda an ka kashe naira 200,000, kuma alƙawari kantoma zai chairman zai kawo da buhu na abinci guda uku, guda biyu. Waɗannan abubuwan wanda sun ka bayar, kuma ya ce mu mutane ku tashi ku kare kanku, ko da da cokali, ko da da cokali cabi wanga za ku kare kanku, ku kare kanku. To me amfanin gwamnati? Akwai gwamnati a ciki? Akwai gwamnati a Zamfara a ce ka kare kanka ko da da cokali cabi wanga, kuma mataimakin gwamnati shi ka waɗin wanga magana? To kenan kaga ke babu gwamnati. Saboda haka kamar yadda muka sha bayani na rashin gwamnati, na rashin gwamnati da kuma gwada ma shi gwamna, mai girma gwamna, muna da tabbaci babu wani abun da ya kamata illa ba shi impeachment notice da muka ce za mu shi. The next sitting wanda za mu yi, za mu tattara bayananmu Na dalilanmu na cewa ya kamata mu tsige mai girma gwamna daga kujerar gwamna, tun da ya ƙi sauka da kai ne, kuma ya kasa gyara abubuwan da yake yi, ya kasa kare jinin mutane da dukiyoyinsu. Babu abin da za mu yi gaba in ba mu bashi impeachment notice. Kuma za mu sadar da wannan impeachment notice ga gwamna, kowane irin yanayi za a shiga kuma. Za mu gabatar da shi, kuma za mu tabbatar da cewa mun zo mun zanna mun gabatar da wannan takarda, kuma mun sadar da ita ga gwamnati. Don haka ba muna tsoron wai duk abin da aka yi da tanadi. Mun san akwai tanadi tun kamin yanzu. Amma dai ina ganin nan cikin mu babu wanda ya kasa shekara. Wannan shekara bai ma cikin duniya ba ya isa mutuwa ba. Balle ni da Allah 60 da wani abu. Mun isa mu mutu. In ana iya yau a kashe. Amma dai za mu sadar da impeachment notice ga gwamnati, ga shi mai girma gwamna. Don haka ‘yan uwana ‘yan majalisa, mu tabbatar da mun yi wannan, mun kawo dukkan bayanan da akwai, mu rubuta mai impeachment notice, mu kai mai, in yana iyawa yi gobe a sa duk a tare mu aiki. Saboda haka waɗanda an ka zo an ka yi ma jaje, an ka ba su waɗannan abubuwan, an ka ce su kare mutunci, su kare kansu da cokali, wai kuma a ce wai shi mai girma gwamna, bayan duk kiran da an ka yi, al'umma, malamai na ƙasar gaba inda malamai ba su yi wa'azi ba cewa ya ci amanar jihar Zamfara, ya ci amanar mutanen jihar Zamfara, suna nan da kasusuwa daban-daban, ya dawo jihar Zamfara ya ƙi dawowa, sai yau jiya da daddare ya dawo Gusau, yana batun ya je Banga ya yi masa jaje tun da kamfen zai za. To a mutanen Banga in sun zo, in ya zo garin Banga, ku shige cikin gida ku zaman ku. Ina sojojin da ya kawo ku? Ko shi gida ne ba jami'an tsaro da koro mutanen Ƙauran Namoda ba sun ka jajjehe su tare da mutanen jami'an tsaro da 'yan turoyi waɗanda ka kare gida ne kada a shiga. Saboda haka kun san abin da kun ka isko a Gusau da kun ka zo, kuma kun san abin da an kai maku a Gusau da kun ka zo. Saboda haka shi in ya zo ku zura mai ido kawai ku gani, ya zan bai gane ku ba kun ce ku me amfanin ganin ku. Kuma duk abin da kuka zo jami'an tsaron na tare da shi sun ma ishe ku su kare mutuncin ku, inda za a ba da su su tsare kuma ku garuruwan ku sun ishe ku. Don za ku ga jami'an tsaron da zai zo da shi da tankunan su na yaƙi da komi waɗanda suke biye da shi za ku gan su. Saboda haka ‘yan uwana ‘yan majalisa, mu yi ƙoƙari mu gwada wa mutane cewa mun yi iyakacin ƙoƙarin mu mai girma gwamna ya gyara, kuma ya kasa gyara. To dama mu Allah ya ba dama a kai ne. Don da duk an kai soja, bature in zai yi abu yana yin in wanga yana da ƙarfi sai wanda ka roshe wannan ƙarfi. To mu 'yan majalisa mu at abun da ka roshe ƙarfin gwamna. Saboda haka shi gwamna ya yi ta gwamnati ne, amma in yana mata adalci. Amma in mun ka fahimci bai yi mata adalci, bai yi ma mutanen mu adalci, to mu ko za mu ɗauki matakin da ya dace wanda doka ta ba mu dama. Saboda haka mu yi kira gare shi, mun yi ta yi ɗai, mun yi ba iyaka, kuma bai gyara ba, kuma yanzu gashi nan ya dawo. Don haka da izinin Allah zama na gaba za mu gabatar da impeachment notice mai girma gwamna, kuma mu sadar da shi gare shi, sannan mu jira abin da ya respond, sannan mu ɗauki mataki. Na gode, assalamu alaikum.
Voice of the Voiceless is here to call for the federal government, Federal Republic of Nigeria, and Zamfara State government to urgently give proper attention and coordination to the security situation in Zamfara State in order to save lives of the good people of Zamfara State and their properties as contained in Chapter 2 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Those in support say aye. Aye. Against say nay. Ayes have it. Adjournment.
Jadawalin wannan zama namu ya ƙare, mun kai ƙarshen shi. To ina neman 'yan uwana 'yan majalisa da mu ɗage wannan zama har gobe Laraba, insha Allah, da ƙarfe 10. Na gode, assalamu alaikum.
Basiru Bello Sarkin Zango, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma. Na miƙe ne domin in goyi bayan ɗage wannan zama har gobe ƙarfe 10 na safe. Na goyi baya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.